Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 2 miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am, muna aya na 89: ula'ika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Waɗannan annabawa da Allah Ubangiji ya zayyano su, su ne waɗanda Allah ya ba su littafi, ya ba su hikima, ya ba su annabta. Allah ya ba su hukunce-hukunce, ya ba su annabta. Allah ya ce idan waɗannan mushrikai na Makka sun kafirce da wannan Alkur'ani da aka turo Annabi Muhammadu da shi, to haƙiƙa Allah Ubangiji ya jibanta wannan Alkur'ani da mutanen da ba za su kafirce da wannan Alkur'ani ba. Za mu tashi a aya na 90 a kulla asal ko ula'ika allazina hadallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. Allah ya ci gaba da faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, waɗannan annabawa wanda Allah ya zayyano su da zuri'ansu, da wanda aka ba su hikima, aka ba su annabta, aka ba su hukunce-hukunce, to su ne wanda Allah ya shiryar da su. Ya Rasulallahi, ka yi koyi da shiryan waɗannan annabawa, ma'ana ka yi haƙuri kamar yadda waɗannan annabawa suka yi haƙuri, ka tafi akan tafarkin waɗannan annabawa. Qul la as'alukum alaihi ajra, ka faɗa musu ba na neman wani lada daga gurinku na abin da nake kawo muku na saƙon Allah. In huwa illa zikra lil alamin, ba wani abu bane wannan abin da nake kawo muku face sai faɗakarwa, wato zuwa ga talikai ga baki ɗaya. To a nan Allah Ubangiji yana nuni zuwa ga shiriya, shiriyan sani, kuma shiriya shine abin da Allah ya turo annabawa gaba ɗayansu da shi. Suna kira ne zuwa ga addini guda ɗaya, suna kira zuwa ga tauhidi ne, suna kira zuwa ga musulunci ne gaba ɗayansu. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Addini a gurin Allah ƙwaya ɗaya ne, don haka dukkanin annabawa suna kira zuwa ga shiriya guda ɗaya ne. Allah ya ce ula'ika allazina hadallah, waɗannan su ne wanda Allah Ubangiji ya shiryar da su. Fa bihudahu muqtadi, kayi koyi da tafarkinsu ya Rasulallah. A nan sai aka ce Allah ya yi umarni ma Annabi Muhammad da ya yi koyi da shiryan annabawa, amma kuma gashi Allah ya ce kowane annabi an bashi, wato likullin minkum ja'alna shir'atan wa minhaja, ko wato kowa daga cikinku da akwai abin da aka bashi na shari'a, sannan kuma da wato abin da Allah Ubangiji ya turo shi da shi na shari'a. To Allah da ya ce Annabi Muhammad ya yi koyi da abin da annabawa suka tafi a kai, ba ana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama al'ummansa su koyi da shari'an annabawa ba. Shari'an manzan Allah ta goge shari'an annabawa ga baki ɗaya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya tarar da Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, yana karanta wasu kwafi na Attaura. Da ya ga manzon Allah sai ya ɓoye. Sai manzon Allah ya ce, "Me kake yi da ka ganni ka ɓoye?" Sai ya ce, "Ya Rasulallahi, wani shashi ne na Attaura nake karantawa." Annabi ya ce, Na rantse da Ubangijin da ya turo ni da gaskiya, wallahi da Musa yana raye babu abin da zai amfane shi sai dai ya yi min biyayya." To shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta shafe dukkanin shari'a. Sai dai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin amfani da shari'an annabawan da suka shuɗe cikin abin da ba a saukar masa da hukunci a kai ba, kaman abin da ya shafi taje gashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba babu ma ja a fi tarajjuli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babun da yake bayani akan tace gashin manzon Allah, an ce Annabi Muhammad ya kasance yana tace gashinsa ya mayar da shi ta baya. Sakamakon haka Yahudawa suke yi, saboda ba a saukar da wani hukunci dangane da abin da ya shafi wannan al'amari na taje gashi ko kuma ta yanda mutum da ya aje gashinsa ba. To haka manzon Allah yake. Shine har ake kawo kissan wata daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a ‘yar uwanta suka yi fada da wata har ya kai ga ta ji mata ciwo, ko abin da ya shafi karya haƙori ko fasa ido ko wani abu makamancin haka. Sai aka zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce da a tsayar da kisasi a kanta. Dama Allah ya ce, "Walakum fil kisasi hayatun ya ulul albab." Kuna da kisasi cikin wato abin da ya shafi rayuwa. Idan an kashe mutum, wanda aka kashe, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya fasa idan wani a fasa idansa, wanda ya karya haƙorin wani a karya haƙorinsa. Sai manzon Allah ya ce kisasi za a mata, kisasi za a mata. Sai ta ce, "A'a, bara a mata kisasi ba, ma wance za a yi kisasi ya Rasulallah." Annabi ya ce, "Yayi zaki da abin da Allah ne ya faɗa?" Sai ta ce, "A'a, ba za a yi mata kisasi ba." Har ta yi rantsuwa ta ce, "Wallahi bara a mata kisasi ba." Sai kuma aka saukar da wato sai aka samu dama na diyya. Sai ya zamanto tsakaninta da waɗanda suka, wato ƙabilan da wannan abun ya faru, an ba da dama su biya wani shashi na diyya. Da aka zo aka faɗa wa manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin halittun Allah da akwai wanda idan ya rantse ma Allah, Allah Ubangiji zai barrantar da rantsuwansa. To dai an ce manzon Allah ya kasance yana yin amfani da shari'an annabawa cikin abin da ba a saukar masa da hukunci a kai ba, saboda Allah ya ce, "Fa bi hudahu muqtadi," kai koyi da shari'ansu. "Qul la as'alukum alaihi ajra," ka faɗa musu bana neman wani sakamako daga gurinku. Wannan shari'a na Allah ne, wannan Alkur'ani na Allah ne, wannan addini na Allah ne. Don haka Allah bai turo wannan addini domin a biya mutum akan isar da addinin ba. Qul la as'alukum alaihi ajra in huwa illa zikra lil alamin. Ba wani abu ba ne wannan addinin face sai faɗakarwa zuwa ga talikai gabaki ɗaya. To a nan wasu daga cikin magabata sai suka ce, to menene hukuncin mutum ya zamo yana yin limanci ana biyansa, ko mutum yana koyar da Alkur'ani ana biyansa? Wannan sai malamai suka ce ya halatta, sakamakon ba wai ana biyansa ba ne a kan sallan da yake yi, a'a, ana biyansa ne na barin lokacinsa da ya yi ya zo ya tare domin ya karantar da addini ko domin ya karantar da mutane. Kamar yadda muka sani, shi kuma ilimi yana da albarka, kuma ilimi wato akan hidimta ma ilimi da duk abin da ake da shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yaƙin Badar, aka kashe kafirai 70, aka ribaci kafirai 70, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shawari da sahabbansa sai aka ɗau hukunci akan wanda suka iya karatu A cikin waɗanda aka kama ɗin nan da su ba da lokacinsu su karantar da sahabban Annabi, su karantar da yaran Madina har sai sun iya karatu. Idan sun iya karatu da rubutu, wannan ya zamanto shine fansansu. Wanda kuma ba su iya karatu da rubutu ba, su kawo wani abu na kuɗi su fanshi kansu, saboda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bar dukiyansu da gidajensu da kasuwancinsu a garin Makka, wanda su kafiran Makka sun riƙe wannan dukiyan sun mallake. Don haka an samu wani dama wanda za a fanshe abin da yake tsakani. Don haka sai aka ce to idan mutum yana limanci aka ce za a biya shi, ba da niyyan cewa za a biya shi ladan ibadan da yake yi ba, wannan ja'izi ne. Haka idan mutum yana koyan karatu ko yana karantar da karatu ko yana karantar da Alkur'ani, za a iya ba shi wani abu ba wai an biya shi ba. Ko mutum ya karanta Alkur'ani, misali mutum ya sauke Alkur'ani, a ɗauki wani abu na sadaka a bashi, wannan duka ba haramun ba ne. Sai dai idan an mayar da hakan wato kaman cinikayya, mutum a yi ciniki da shi, a yi tsada da shi, ya ce sai an ba shi kuɗi da yawa ya sauke Ƙur'ani, ko a yi ciniki da shi a yi tsada da shi sai an ba shi dukiya da yawa kafin ya yi limanci, to wannan kuma ya zamanto kamar ya shiga cikin wala tashtaru bi ayati samanin qalila, kar ku sayar da ayoyina da abin duniya wanda yake ɗan kaɗan. La as'alukum alaihi ajra in huwa illa zikra lil alamin. Wannan shari'a ba wani abu ba ne face sai wato fadakarwa ga talikai gabaki ɗaya. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. الله تبارك وتعالى ya ci gaba da cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wannan ayan a cikin waɗanda muka karanta bayaninsu daga cikin Yahudawa akwai wani mai suna Fanhasu bin Azura da kuma Ka'ab bin Saif, waɗanda dukansu suna cikin Yahudawa ne. To dama al'adan Yahudawa ne da halin su cutarwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da faɗan munanan maganganu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Aka ce shi wannan Ka'ab ibn Saif ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana. Ƙaton mutum ne mai jiki. Suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin magana sai Annabi ya ce to kafin mu ci gaba da maganan dan tambaye ka, shin ka san a cikin Attaura Allah Ubangiji ya saukar da cewa Allah yana fishi, Allah baya son malami mai ƙaton ciki mai ƙaton jiki? Sai ya ce ƙwarai Allah ya faɗa a cikin Attaura. Sai ya ce to ga kanan kana da ƙaton ciki da ƙaton jiki. Sai ya ce ƙarya ne, babu wani littafin da Allah ya saukar, Allah bai saukar da wani littafi ba, Attauran ma Allah bai saukar ba, Allah bai saukar da littafi ma wani mutum ba. Sai zamanto ya yi izgili kuma wato kaman ya ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sai ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su san Allah hakikanin sani ba. Iz qalu, lokacin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani saƙo na wahayi zuwa ga wani mutum ba. Allah ya ce qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, to ka tambaye su ya Rasulullah, Wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, wanda wannan littafin nuran haske ne, wa hudan kuma shiriya ne, linnasi ga mutane, taj'alunahu qaradisa, wanda kuke saka shi wato cikin takaddu, tubdunaha, kuna bayyana abin da ya dace da abin da kuke so, wa tukhfuna kathira, kuna ɓoye da yawa daga cikin abin da ba kwa so, musamman abin da ya shafi sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, sannan a cikin attauran aka saukar da ku, aka sanar da ku abin da ba ku sani ba, antum ku, wala aba'ukum ko iyayenku. Qulillahu, to idan ba su baka amsa ba, sun ja baki sun yi shiru, ka ce musu Allah shi ya saukar da wannan littafi. Sun mazarhum, sannan ka bar su, fi khawdihim, a cikin wato kukkutsawansu, yal'abuna, suna ci gaba da yin wasa. A wannan aya Allah Ubangiji yana nuna mana abin da Yahudawa suke da shi na taurin kai da ƙiyayya da kuma juyawa ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yanda malami daga cikinsu zai iya ƙaryata abin da ya san da gaske daga Allah ne. Don kamata ya yi a ce malami shine zai fi kowa sanin kaza gaskiya ne, kaza ba gaskiya ba ne. Manzon Allah yana cewa annasu halka illa al'alimun, wal alimuna halka illa al'amilun, wal amiluna halka illa al-mukhlisun, wal mukhlisuna ala qadarin. Mutane dukkansu sun halaka sai wanda suka yi ilimi, masu ilimi sun halaka sai wanda suka yi aiki da iliminsu, masu aiki da iliminsu ma sun halaka sai masu ikhlasi, masu ikhlasi ma suna nan ne tsakanin neman Allah ya tabbatar da digadigansu. To malamai su ne jakadun Allah, wanda ko da a ce jahili ya karyata maganan Allah, malami bai kamata a same shi ya karyata maganan Allah ba, abin zai fi muni. To Allah ya ce ba su girmama Allah hakikanin girmamawa ba, ba su san Allah hakikanin sani ba. Don wanda ya san Allah, akwai abubuwan da za ka gan shi da shi na sifofi wanda ba za ka gani a gurin wanda bai san Allah ba. Wanda ya san Allah yana kiyaye dokokin Allah. Wanda ya san Allah yana girmama alfurman Allah da alfurman da Allah ya girmama. Sannan wanda ya san Allah yana girmama halittun Allah ga baki ɗayansu. Wanda ya san Allah za ka same shi tsayayye ne akan abin da Allah ya masa umarni, kuma ko ina ka gan shi zai je, zai tafi ne zuwa ga dokan Allah. Shi yasa Allah yake faɗi a cikin alhadisul qudsi: ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta min, domin ya za a yi ku bauta mun idan ba ku sanni ba? Ma'ana idan ka bauta ma Allah cikin jahilci, baka san Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ibadanka babu kan da zai je. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidin. Malami ɗaya mai tsoron Allah to ya fi mai bauta wanda zai kwana yana sallah, ya fi shi sau 1000. Malami mai bauta, malami masanin Allah wanda ya yi karatu ya san Allah, ya fi mai bautan Allah wanda bai san Allah ba. A wani maganganun ma akan ce wai baccin malami ya fi ibadan jahili, amma kuma wannan maganan ba maganan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda alaman ilimi shine mutum ya yi aiki da iliminsa wajen bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ayyu ilmin a gurin wanda ba zai bauta ma Allah da ilimin shi ba? Ina jahilci ga wanda yake bautan Allah? Ba za a ce jahilci ba ne. Shine aslu kulli shahwatin wa ghaflatin arrida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamu rida minka anha. La an tashaba aliman yarda li nafsihi khairan an tashaba jahilan la yarda an nafsihi. Wa ayyu ilmin li alimin yarda an nafsihi, wa ayyu jahlin li jahilin la yarda an nafsihi. To a taƙaice malamai wato wanda suka san Allah suna da sifofi wanda wannan sifan yakan raba su da sauran mutane gama gari, da aka ga suna girmama Allah, suna girmama ayoyin Allah, suna girmama manzon Allah, suna girmama iyalan manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba za ka taɓa samun malami yana izgili, yana wasa da addini, ko yana wasa da sallah, ko yana wasa da alfurman addini ba, za ka taɓa samu ba. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su san Allah haƙiƙanin sani ba. Iz qalu, lokacin da suka ce, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ma wani mutum ba. Suna nufin wato Allah bai saukar da wani sako zuwa ga annabi Musa da manzon Allah ya ce ma Ka'ab ibn Sayf, ya ce ai a cikin littafin annabi Musa an saukar da cewa Allah yana fishi da rahibi wanda yake da katon ciki. Sai ya ce to ai Allah bai saukar da littafi ma kowa ba ma. Allah ya ce qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa huda. Ka tambaye su ya Rasulullah, waye ya saukar da littafin da annabi Musa ya zo da shi, nuran wanda haske ne, wa hudan kuma shiriya ne, linnasi ga mutane, taj'alunahu qaratisa, kuna saka shi a cikin takaddu, ma'ana kuna rubuta shi a takaddu. In an ce qaratis jam'i ne na qirtas, qirtas kuma shine farin takadda. Tubdunaha, kuna bayyana abinda ya dace da abinda kuke so, wa tukhfuna kathira, kuna ɓoye da yawa cikin abinda Allah ya saukar a cikin attaura din. Wa ullimtum, kuma a cikin attaura ɗin aka sanar da ku ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, abinda ba ku sani ba ku da iyayenku. Qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Ka faɗa musu ya rasulullahi, Allah shi ya saukar da wannan littafi, sannan ka bar su cikin kukkutsawansu suna ci gaba da wasa. Ibnu Ata'illahi Sakandari yayi istinbadi da wannan ayan cikin wata hikimansa da yake ce la tarhal min kaunin ila kaunin ka himarin raha, bal irhal min alkauni ila mukawwin alakwani wa anna ila rabbikal muntaha. Ko ina tsammanin wa anna ila rabbikal muntaha yayi wato istinbadin sa. Kar ka tafi daga halittu zuwa ga halittu, kullum bukatan ka halittu ne. Ina ka taso daga halitta, ina zaka je zuwa ga halitta, me kake da shi bukata, me kake so a biya maka bukata kake so a biya maka. In an ganka a gurin Allah bukata ce, idan kana sallah bukata ce, in an ga kana addu'a bukata ce. Kar alakan ka da Allah ya zamanto wannan alaka, saboda Allah Ubangiji shine iyakan kurewa. Qulillahu, ka ce Allahu, summa zarhum, sannan ka bar su fi khawdihim, a cikin kukkutsawan su yal'abun. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى وهم على صلاتهم يحافظون.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura wa man hawlaha والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. الله يتي وهذا كتاب, wannan alkur'anin littafi ne, anzalnahu da muka saukar da shi, mubarakun wanda yake da albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda yake gaskata littafin da suke gabaninsa, yake gaskata attaura, yake gaskata linjila, yake gaskata zabura, yake gaskata suhufi Ibrahim, duka gaba ɗaya. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura. Kuma ya rasulullahi, an saukar maka da wannan alqur'anin domin ka faɗakar da ummal qura, uwar alƙaryu gaba ɗaya, ita ce garin Makka, wa man haulaha, da wanda suke daura da ita. Wallazina yu'minuna bil akhirati, wanda suka yi imani da ranar lahira, ranar ƙarshe, yu'minuna bihi, sun yi imani da alqur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma su ɗinnan suna kiyaye sallansu, suna kiyaye ibadansu. To Allah yana daɗa tabbatar da cewa wannan alƙur'anin daga gare shi yake, kuma wannan alƙur'anin yana ɗauke da ilimin farko da na ƙarshe, kuma wannan alƙur'anin ilimin cikinsa baya ƙarewa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne da muka saukar da shi.
Wanda idan an ce anzalnahu, ana nufin saukar da shi, wato saukar da shi daga Lauhul Mahfuzi zuwa saman duniya. Shine saukar da Alkur'ani jumlatan wahidatan kenan. Saboda saukar da Alkur'ani ya biyo matakai guda biyu. Akwai saukar da shi daga Lauhul Mahfuz, wanda mala'ika Jibril ya ɗauko ƙur'anin ya zo da shi saman duniya, Baitul Izzi, aka aje ƙur'anin a nan. Sannan kuma saukar da shi mufarraqan munajjaman zuwa ga manzon Allah, yau a zo da ayoyi, gobe a zo da wasu ayoyi, sai da aka shekara 23 ana saukarwa manzon Allah da Alƙur'ani. Wancan saukarwan an saukar da shi ne lokaci guda, amma wannan saukarwan an saukar da shi ne a rarrabe, saɓanin sauran littattafan da suka gabaci Alƙur'ani. Dukkansu an saukar da su ne lokaci guda. Attaura lokaci guda aka saukar, Linjila lokaci guda aka saukar, domin Attaura a alluna aka saukar da Attauran, a alluna, ba wai an saukar da shi bane. Yana daga cikin girma da mu'ujizan Annabi Muhammad, wannan Alƙur'ani da Allah ya saukar masa a zuciyansa. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Mala'ika Jibril ya saukar da ƙur'anin mazuciyan Annabi Muhammad, saɓanin wancan da aka saukar da su a cikin alluna. Attaura a cikin alluna aka saukar. Annabi Musa ya zo da allunan. A nan ne har aka ce da ya zo ya samu mutanensa suna bautan ɗan maraƙin da Musa Samiri ya ƙera ɗan maraƙin, ya zubar da allunan, har wasu allunan suka kakkare. Ya kama ɗan uwansa Annabi Haruna yana jansa. Annabi Haruna yana ce, "Karka kunyata ni, karka sa makiya su yi min dariya, ka tsaya ka ji abin da nake so na faɗa maka. Abin da ya sa ban hana su ba, ba na son ya zamo ka zo ka samu waɗannan mutane sun rabu ka ce na raba tsakanin Banu Isra'il." Har daga ƙarshe lokacin da fishinsa ya sauka, walamma sakata an Musa al-ghadabu akhazal alwaha, lokacin da fishin ya sauka masa sai ya ɗauki allunan da ya jefar ɗin. To shi Alƙur'ani ba a allo aka saukar da shi ba. Alƙur'ani maganan Allah ne, magana kuma wanda babu harafi, babu sauti, babu kalima. Saboda Allah Ubangiji maganansa ba mai harafi ba ne, ba mai sauti ba ne, ba mai amo ba ne. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Ba wani abun da yake kama da Allah. Allah shine mai ji mai gani. Wannan Alƙur'ani sifofin Allah ne na timfil azal wanda ba su da farko. Ayatu haqqin minar rahmani muhdasatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidami. Dukkanin Ahlus sunnati wal jama'a sun yi ittifaki akan Alƙur'ani sifan Allah ne, kuma mun san sifan Allah ba yi da farko kuma ba yi da ƙarshe. To amma wannan sifofin aka saukar ma zuciyan manzan Allah. Shi kuma abin da muke karantawa na ayoyin maganganu ne da manzan Allah yake faɗa lokacin da aka saukar mishi da ƙur'anin. Magana ne da yake fitowa a harshen manzan Allah, ma'ana yanda manzan Allah yake isar da saƙon Allah. Shi yasa manzon Allah ya isar da Larabci saboda shi Balarabe ne. Wannan al'amari ne mai girma da yake nuna buwaya da isan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kai da akwai abin da in aka saukar maka a zuciyanka na hali, ko aka saukar maka da wani abu a zuciyanka na waridi, harcenka ba zai iya faɗan wannan abun ba saboda girmansa. Ko ka faɗa ma babu kalmomi da za su iya hayya a wannan maganganu. Wa kuntu idza sa'altu al-qalba yawman tawalla ad-dam'u an qalbi al-jawaba wa law khuliqat qulubun min hadidin lama hamalat kama hamala al-azaba. Magana, akwai maganan da ba a iya faɗa saboda nauyin magana, amma manzon Allah aka saukar masa da sifofin Allah, aka saukar masa da ayoyin Allah, aka saukar masa da maganganun Allah da ba su da farko, ba su da harafi, ba su da sauti, amma da harafinsa da sautinsa ya yi magana kuma ya isar wa mutane da maganar da Allah yake nufi. Wannan sai Annabi Muhammad. Wannan sai Annabi Muhammad. Shi yasa babu abin da ya kai Alkur'ani. Shi kadai ne abin da in ka ɗauko kana karantawa ka ce wallahi wannan maganan ya fito daga bakin manzon Allah, ba za ka yi kafara ba. Lokacin da kake karanta shi kana tuna cewa wannan maganan ma Annabi Muhammadu aka saukar yake karanta wannan maganan. Allah yake ce warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Ka rera ƙur'anin nan ka karanta shi ɗaya bayan ɗaya, mu ɗin nan za mu turo maka da magana mai nauyi.
Wannan Alƙur'ani shine qaulan saqilan, wanda Allah Ubangiji yake cewa da ma dutse aka saukar da Alƙur'anin, da dutse zai iya narkewa, dutse zai iya zamowa gari saboda girman Alƙur'anin. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da ma dutse aka saukar, da an ga dutse saboda tsoron Allah yana fashewa, yana rididdigewa saboda tsoron Allah. Amma ma zuciyan Annabi Muhammad aka saukar. Wa hadha kitabun anzalnahu, wannan littafi ne da muka saukar da shi, mubarakun, wanda yake da albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda yake gaskata abin da yake gabaninsa na Attaura da Linjila da sauran littattafai. Walitunzira ummal qura, domin ka faɗakar da uwar alƙaryu, garin Makka kenan, wa man haulaha, da wanda suke daura da ita. A nan malamai suka ce garin Makka ita ce cibiyan duniya, ita ce tsakiyar duniya. Duk abin da ba garin Makka ba to yana rawun ɗin duniya ne, yana gefe, wato yana gefe ne. Ita garin Makka ita ce a tsakiya. Idan an saka abu a tsakiya, abubuwan da suke sauran sassan, wato ɓangarorin, sai a ce yana gefenta. Don haka Allah ya ce litunzira ummal qura wa man haulaha, ma'ana duk ƙasashen duniya suna daura ne da ummal qura, wannan gari na Makka, wanda a nan ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahajiruhu hadha wa dhalika mab'asu. Wallazina yu'minuna bil akhirati, wanda suka yi imani da Allah, yu'minuna bihi, sun yi imani da wannan Alqur'ani daga gurin Allah yake, wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma su ɗin nan sun zamo masu kiyaye wato sallolinsu. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. الله تبارك وتعالى ya ci gaba da cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban, babu wanda ya fi zalunci kaman wanda ya kirkiri ƙarya ma Allah. Ba wanda ya fi zalunci kaman wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Au ƙala, ko ya ce uhiya ilayya, an yi mun wahayi, kuma walam yuha ilaihi shay, shi ba annabi ba ne, ba a masa wahayin komai ba. Wa man ƙala, wane ne ya fi zalunci? Ai ba wanda ya fi zalunci kaman wanda ya ce sa'unzilu misla ma anzalallah, zan iya saukar da misalin abin da Allah ya saukar, ma'ana zan iya kawo irin maganan Allah, zan iya yin ƙur'ani ni ma na faɗi irin abin da Allah ya faɗa. Walau tara iziz zalimuna, ya Rasulallahi, da za ka ga lokacin da azzalumai fi ghamaratil mauti suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu, mala'iku, basitu aidihim, sun shimfiɗa hannayensu suna Da kanku daga cikin wannan azaba, ko kuma akhriju anfusakum, ku ciro rayukanku, ku fito da ranku da kanku. Al yawma tujzauna azabal huni, yau za a muku sakamako da azaba irin na wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al, da abinda kuke faɗi akan Allah wanda ba gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kuka kasance kuna tsananin girman kai ga barin ayoyin Allah. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban, wannan ya maimaita a Alƙur'ani a gurare 14. Wa man azlamu, akwai kuma faman azlamu wanda ya maimaito a gurare shida a cikin Alƙur'ani. Faman, to Allah idan ya ce wa man azlamu, wane ne ya fi zalunci? Wannan wawun ɗin ibtida ne, waye ya fi zalunci? Ba kuma ana istifhami ba ne, a'a, Allah yana korewa ne, babu wanda ya fi zalunci ɗin kaman wanda ya kirkira ma Allah ƙarya. Menene kirkira ma Allah ƙarya? Shine ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba. Menene kirkira ma Allah ƙarya? Shine ka shar'anta abin da Allah bai shar'anta ba, kamar yadda Yahudawa suka kirkira ma Allah ƙarya, suka jingina ma Allah abin da Allah ya tsarkaka gabarin wannan abin, suka jingina ma Allah ‘ya'ya, kai suka ce su ma ‘ya'yan Allah ne. Kaga ƙarya ya girmama, ƙarya ya girmama. Auƙala, ko ya ce wane ne ya fi wato zalunci kaman wanda ya ce an yi masa wahayi kuma ba a masa wahayin komai ba? Daga cikin waɗanda manzon Allah ya yi fama da su a cikin kafirai, da akwai wanda suka yi da'awan annabta, suka ce ana musu wahayi. A cikinsu da akwai Musailimatul Kazzab, wanda ya yi da'awan cewa shi annabi ne daga cikin annabawa, wanda da'awan cewa shi annabi ne daga cikin annabawa wato ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wai daga Musailima annabin Allah zuwa ga Annabi Muhammadu, shi ma annabin Allah. Annabi da dai mayar masa da wasiƙa sai ya ce daga Annabi Muhammadu. Idan ya ji annabi ya bayyana wani abu na mu'jiza na ban mamaki, shi ma sai ya ce zai bayyana. An taɓa ce masa annabi ya tofa yawo a wani rijiya, babu ruwa a rijiyan, kawai rijiyan sai ta cika da ruwa, ruwa mai garɗi mai daɗi. Sai ya ce ai shi ma zai gwada. Sai ya je ya samu rijiya da akwai ruwa a cike a cikinta, sai ya tofa yawo, yana tofa yawo rijiyar ta bushe gaba ɗaya. Wannan shi ake kira mahuna, wulakantarwa. Allah ya wulakantar da shi saboda ya zo da yi gasa da wanda ba a gasa da shi, zai haɗa kai da wanda ba a haɗa kai da shi, Annabi Muhammad. To kamar shi Musailima da Sijahu da makamantansu wanda suka yi ta da'awan cewa su annabawa ne, Allah ya ce babu mafi zalunci kamar wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ya ce ana yi masa wahayi kuma bayan ba a yi masa wahayin komai ba. Wa man ƙala, da wanda ya ce sa'unzilu misla ma anzalallah, dan saukar da misalin abin da Allah ya saukar. Wannan aya daga cikin abin da malamai suka yi bayani dangane da yin Madina ne. To ita daga cikin dalilan saukan wannan aya da akwai wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bunu Abi Sarhi, ya zamo yana rubuta wa manzan Allah wahayi. Idan an saukar wa manzan Allah da wahayi, yana cikin kuttabul wahayi, masu rubuta wa manzan Allah wahayi. To lokacin da Allah Ubangiji ya saukar da wannan ayan walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin har zuwa ƙarshen ayan, yadda Allah ya suranta ɗan adam tun daga kan taɓo har zuwa lokacin da aka haife shi, har zuwa lokacin da ya girma, har zuwa lokacin da ya tsufa. To ƙarshe da Allah ya suranta ɗan adam ɗin har zuwa summa an sha'anahu khalqan akar, Annabi da ya faɗi ayan ya tsaya a gurin, shi wannan Abdullahi ibn Abi Sarhi ɗin da ya zo ya rubuta, Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarhi da ya rubuta ya zo kan wannan wajen, sai kawai ya ce fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Sai manzon Allah ya ce masa, ai sai ka rubuta ita ma wannan fatabarakallahu ahsanal khaliqin ɗin, ai haka ni ma Allah ya saukar min. Shikenan sai kokonto ya shiga zuciyarsa. Wani kuma ruwayan aka ce Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yana daga cikin muhaddasun a cikin al'umman manzon Allah, wanda sukan faɗi magana sai kuma maganan ya zo ya dace da abin da Allah ya faɗa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa da walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, da ya gama karanta ayan, Sayyidina Umar sai ya ce cap, fatabarakallahu ahsanal khaliqin, kai wannan Ubangiji ya buwaya, albarkatinsa sun yawaita, shine mafi kyautata halitta, shine mafi kyautatan halittu ga baki ɗaya. To sai manzon Allah sai ya ce a rubuta wannan fatabarakallahu ahsanal khaliqin din. Sai shi Abdullahi ibn Abi Sarhi sai ya ce, ah, to shi ma wannan abin da na faɗa din shi ma ya zama wahayi kenan. Annabi ya ce ƙwarai, haka Allah ne ma ya saukar mun, haka za unzilat, haka aka saukar mun ni ma. To shikenan sai shaidan ya yi masa tofi a zuciyansa, sai ya ce to idan dai da gaske Annabi Muhammadu manzon Allah ne, to lallai shi ma manzo ne, tun daga shi shi ma an masa wahayi. Ko da sun je sun makale astarul Ka'aba, sun riƙe, sun fake da ɗakin Ka'aba ne, to a kashe su. To shi kuma da ya ji haka, dama ɗan ɗan uwan Sayyidina Usman Ibn Affan ne, ko kuma ɗan uwan Sayyidina Usman ne na shayarwa, mahaifiyarsa ta shayar da Sayyidina Usman. Sai ya fake, sai ya je gurin Sayyidina Usmanu a ɓoye, ya kai kansa, ya ce gashi gashi banzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faɗa a kaina, ina son ka kai ni gurinsa. Sai ya zo da shi gurin manzon Allah a ɓoye, ba a san shi ba ne. Sai da ya zo sai ya bayyana shi, ya ce ya Rasulullahi, wane ne fa na zo da shi? Annabi ya ce wane kuma? Ya ce wane ne ya Rasulallah, me ya kawo ka? Ya ce na zo ina neman amin afuwa ne ya manzon Allah, ina neman amin afuwa ne ya Rasulallah, ina neman amin afuwa ne. To kun san annabi shugaban masu afuwa. Haka ya faru da Ka'ab ibn Zuhair, haka ya faru da Abdullahi ibn Zab'ari, wanda Ka'ab ya yi ma manzon Allah baitoci na habaici da yabo da zagi da zambo, har sai da manzon Allah ya ce jininsa ya halatta, duk yanda aka gan shi a kashe shi. Sai kuwa ya zo ya ɓoye kamanninsa, sai da ya zo gaban manzon Allah sai ya buɗe fiskansa, sai ya kama yi wa manzon Allah baitoci, banat su'adu fa qalbi al-yawma mabtulu mutayyamun isruha. A ciki yana ce umbitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu. An ban labari annabi ya yi min, ya ce duk yanda aka ganni jini na ya halatta, amma na san afuwa halin manzon Allah ne. Inna rasula lanurun yastada'u bihi wa sarimun min suyufillahi maslul. Annabi Muhammadu haske ne na Allah wanda ake haskakuwa da shi, har aka ce manzon Allah ya gyara masa baitin. Haka shi ma Abdullahi ibn Zab'ari, mimma atani anna Ahmad lamani fihi fabittu ka annani mahmum. Yace ya ji labarin annabi ya ce jininsa ya halatta, don haka ya zo yana neman kamun kafa, yana neman afuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To halin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam afuwa ga wanda ya yi masa jafa'i. Wannan Abdullahi ibn Abi Sarhi da ya zo ya bayyana kansa ya ce ai ni ne na yi kaza kuma ina neman afuwan ka ya manzon Allah. Annabi sai ya ce babu komai, ai shikenan. Bayan ya tashi yana tafiya, annabi sai ya ce masa sahabbai, na zaci a cikin ku da akwai wanda zai tashi a samu wanda zai ɗauke kansa. Suka ce ya Rasulullahi, ai muna jiran ka mana ishara ne da ido, kana mana ishara da ido mu kuma za mu kashe shi. Manzan Allah sai ya ce to ai bai dace ga annabin Allah ya zamanto yana yin kyaftu da idansa ba, bai dace ga annabin Allah ya zama yana da ka'inatul a'ayuni ba. To haka shi Abdullahi ibn Abi Sarhi ya rayu har bayan manzan Allah, har kalifancin Sayyidina Usman, har lokacin kalifancin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Daga ƙarshe kuma aka ce yana cikin wanda ya yi addu'a Allah ya ɗauke shi yana cikin sallah. Haka kuwa ya yi sallah, ya ce assalamu alaikum ta gefen dama, dai ce assalamu alaikum ta gefen hagu na Allah ya masa rasuwa, Abdullahi ibn Abi Sarhi.
Shine wanda wato Allah ya saukar da wannan ayan a kansa lokacin da yake maganan zai iya kawo irin abin da manzon Allah ya kawo. Wa man qala sa unzilu misla ma anzalallah walau tara izi zalimuna fi gamaratil mauti. Ya Rasulullahi, da zaka ga lokacin da azzalumai suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfiɗi tafukansu suna ce akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku. Al yawma tujzauna azabal huni, yau za a muku sakamako na azaban wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al, da abinda kuke faɗi ma Allah wanda ba gaskiya ba. To wannan alama ne na wato na irin nau'in azaban da ake yi wa kafirai lokacin mutuwa. Saboda a lokacin mutuwa da akwai wanda ake cire ransu tare da tausasawa, tare da lallabi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Akwai wanda da a zo ana lallaba su, ana faɗa musu magana mai daɗi, ana musu magiya, ana ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah ya tanadar muku da kaza, ya tanadar muku da aljanna. A wannan aljannan fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, wani mutum ma bai taba tunanin wannan abin ba. Ku yi haƙuri. Amma kafirai kuma akan zo musu da tsawa, wannazi'ati gharqa, da a zo a fisgoransu, a fincikoransu, ana musu fada, ana ce akhriju anfusakum, ku ciro ranku da hannunku ku fito da shi. Al yawma tujzauna azabal huni, yau za a ɗanɗana muku azaba na wulakanci. Dan haka lokacin da mutum mutuwa ya zo masa, zai ji tun da yake bai taɓa jin bala'i kaman bala'in mutuwa ba. Duk ciwon da mai ciwo yake fama da shi, mara lafiya, to idan mutuwa ta zo masa to dai ji zafi da magagin da zai mantar da shi zafin ciwon ma gabaki ɗaya. Shi yasa wasu da ka ga in mutuwa ya zo musu, in ƙarshen su bai kyau ba, sai su tashi su yi ta gudu, su yi ta gudu, su yi ta gudu. Wani ka samu sai an rirrike su, an daddanne su. Ba wai dole wanda aka daddanne shi lokacin mutuwa ƙarshen sa bai yi kyau bane, ba haka bane. Amma su muminai galiban idan mutuwa ya zo musu, suna mutuwa cikin sanyi ne da laluma da salama. Manzon Allah ya ce yana daga alaman mutum ya yi wato mutuwan mumini, kaga ya mutu goshinsa ya yi gumi. Mumini yana mutuwa da gumin goshi da hanci. To mumini ana lallaba shi, amma kafiri ana fusgar ransa ne. Al-yawma tujzauna azabal hun. Lokacin da mutuwa ta zo masa, dai ga bai taba ganin bala'i irin mutuwa ba. Idan an kai shi kabari kuma, dai ga bai taba ganin bala'i irin zaman kabari ba. To idan kuma aka tashi alkiyama, zai ga bai taba ganin bala'i kamar tashin alkiyama ba. Kowanne ya fi kowanne. Kabari shine farkon, alqabru huwa awwalu manazilil akhirah. Kabari shine farkon gida daga cikin gidajen lahira, imma ya zamanto gidan ni'ima, imma ya zamo gidan azaba. Allah Ubangiji ya kare mu. Al-yawma tujzauna azabal huni, a yau za a yi muku azaba irin na wulakanci. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, da abinda kuka kasance kuna faɗi ga Allah wanda ba gaskiya ba, da abinda kuka kasance kuna faɗi ga Allah wanda Allah ya buwa ya gabarin wannan, da abinda kuke faɗin cewa an muku wahayi, to yau za ku ga azaba na wulakanci. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, da kuka zama kuma kuna yin girman kai gabarin ayoyin Allah tabaraka ta'ala. Girman kai ga ayan Allah yana daga cikin laifukan da wato da wuya ka ga mutum ya shiryu idan yana girman kai ma ayoyin Allah. Dan Allah Ubangiji shine yace zai juyar da shiriya ga barin wanda suke yin girman kai ga barin ayoyinsa. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Shi yasa malamai suka ce Iblis, me yasa Allah ya halakar da shi? Saboda ya halaka ne da girman kai. Girman kai yayi ma Allah. Yana ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yaya zan yi in yi sujjada ma wanda na fi shi? Ni ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da tabo. Fir'auna da me ya halaka? Da girman kai ya halaka. Yana ce ana rabbukumul a'la, yana ce alaysa li mulku Misra. Wannan duka nau'i ne na girman kai. Ƙaruna da me ya halaka? Ƙaruna ma da girman kai ya halaka.
Yana ce ma azunnu an tabida hazihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Me sahibul jannatayn kenan. Qaruna yana ce inna ma utituhu ala ilmin. To duk wanda sabansa na girman kai ne, da wuya ya shiryu, saboda shi yana yi ne ta'ammudan saboda ya girmama kansa. Amma idan saban mutum wani zunubi ne tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana kyautata masa zaton
Digital Imam Online, haske ga al'umma.
zai iya samun shiriya daga gurin Allah. Amma masu girman kai, Allah yakan rufe zuciyarsu ga barin kallon shiriya, saboda manzon Allah ya ce Allah yana cewa girman kai mayafina ne, duk wanda ya ara ya yafa ma kansa, ni kuma sai na kaskanta shi, na wulaƙanta shi. Saboda haka Allah ya ce al-yawma tujzauna azabal huni, yau da a muku sakamako na azaban wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al-haqqi, da abin da kuke faɗi ma Allah, kuke faɗi akan Allah wanda ba gaskiya ba, wa kuntum an ayati tastakbirun, kuka kasance kuna tsananin girman kai ga barin ayoyin Allah. A lokaci yayi da mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu. Masu bukatu da suka turo mana da bukatunsu Allah ya biya musu bukatu. Waɗanda suka ɗauki nauyin saka karatuttukan mu a gidajen rediyo da gidajen TV Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai gidan rediyon Gombe mai sunan shi Mission Vision. Akwai gidan rediyo na Gombe Vision wanda suke saka wannan tafsiri. Sai kuma ina Eagle a nan garin Bauchi, Eagle da Albarka Rediyo suna sakawa. Sai kuma ina to sauran dai idan an haɗa duka za a faɗa wa mutane domin su san a guraren da dasu, a kafafen da dasu na sauraron wannan tafsiri. To zai faɗa muku lokacin, sai ka rubuta musu lokacin a rubuce. Akwai kuma gidan rediyon su Malam Bashir, LYB ko? To shi ma gidan rediyon su Malam Bashir ne wanda su ma suna ɗauka. Allah ya biya ma kowa buƙata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala wa barakatuh.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.